Na tsawon shekaru akwai wata ƙungiya mai mulki a dark web masu sanya tsoro a zukatan dubbannin masu amfani da dark web, amma babban nasarar da suka samu shine yayi dalilin faɗuwansu. Wannan shine labarin girma da kuma faɗuwan ƙungiyar yanar gizo masu munanan harƙalla a dark web, ƙungiyar Lockbit. Lockbit ta shafe tsawon shekaru tana mulki a dark web domin ita ce mafi girma kuma mafi ƙarfi a yanar gizo wurin gudanar da laifuffuka, kutsawa cikin kwamfutoci, datsar bayanai da kuma kulle su da kuma neman kuɗin fansar su. Kuma wani abun mamaki a nan shine ƙungiyar Lock ba ta gudanar da hare-harenta na yanar gizo da kanta gaba ɗaya. Akwai hare-haren da take shirya su domin su auku automatically. Haka zalika tana da ma'aikata na cikin gida wadda waɗannan tsare-tsare nata shine ya bambanta da sauran ƙungiyoyi na yanar gizo. Saboda haka a tsawon waɗannan shekaru ƙungiyar Lockbit tana gaba da kowace ƙungiya a wannan lokaci. Amma daga baya sun samu wata gagarumar matsala, cikas. Ba wai don sun kasa bane, ba wai don tsarin su bayi da ƙarfi bane, sai don sun samu nasara ce fiye da kima. Labarin ƙungiyar Lockbit labari ne na wata ƙungiya ta masu aikata laifuffuka ta hanyar amfani da kafar yanar gizo wadda ba a taɓa yin irinta ba. Shekaru 4 da suka wuce wani mutum ya shiga cikin Lockbit a saɗaɗe, saboda haka ya zama mutum ɗaya tilo da ya taɓa shiga cikin ƙungiyar kuma ya ga sirrinsu. Wannan mutum sunansa John DiMaggio. Ya ce, "Na saba da su a hankali kuma ta hanyar amfani da akawun na ƙarya. Mun tattauna da su daga kan abubuwan da suke faruwa yau da kullum har izuwa kan yadda suke gudanar da ayyukansu da kuma tattauna akan laifuffukan da za a aikata kafin su faru." Kuma mafiya yawa daga cikin hare-haren da John ya yi magana a kansu yawanci ransomware attack ne. To a wannan ɓangare ne ƙungiyar ta fi ƙwarewa. Suna sanya malware a cikin kwamfutar wadda ake so a kai wa hari ko kuma kamfanin da ake so a kai wa hari, wadda wannan malware ke kulle dukkan bayanai na wannan kamfani ko kuma wannan kwamfuta, wadda ke mai da na'urar ta zama mara amfani, sannan sai su nemi kuɗin fansa domin a buɗe. Idan ba a biya kuɗin fansa ba, ba za a buɗe kwamfuta ba. A taƙaice dai kamar ka aika wa mutum cuta sannan kuma ka sayar masa da magani. To haka ne tsarin abin. Ƙungiyoyin laifuffukan yanar gizo da dama sun gwada irin waɗannan a baya, amma babu wanda ya taɓa yin kamar na ƙungiyar Lockbit. Domin ita ma wannan ƙungiya ana tafiyar da ita ne tamkar kamfani, saboda suna amfani da dabarun kamfanonuwa na gaskiya. Misali, suna iya gudanar da bug bounty program inda suke biyan kuɗi ga duk wanda ya gano matsala a cikin software ɗinsu, kamar dai yadda manyan kamfanoni suke yi. Amma ƙungiyar bata ji kunyar kwafan waɗansu ƙungiyoyin hacking yanar gizo ba. A nan ne suka ɗauki tsarin ransomware as a service, wato ma'ana maimakon su kai hari da kansu sai su bayar da software ɗinsu ga waɗansu hackers domin su yaɗa ta a inda suke so su yaɗa. Saboda haka Lockbit ta kawo sabuwar dabara, domin a baya ƙungiyoyin ransomware ne ke karɓan kuɗi sannan su biya 'yan affiliate, a inda waɗannan 'yan affiliate ɗin suke ɗan yaudaran ƙungiyoyin. Amma ƙungiyar Lockbit ta ce ba haka za a yi ba, ku ɗauki kuɗin da kanku ku ba mu kaso 20 kawai. Saboda haka sun ɗauki waɗannan 'yan affiliates ɗin a matsayin kwastomominsu masu sayan software ɗinsu na ransomware, su je su yaɗa ta ta yi aiki sannan kuma a kawo musu kaso 20. Saboda haka ƙungiyar take da dubbannin ma'aikata a ƙarƙashinta waɗanda za su je su yi aiki iya ƙarfinsu sannan su kawo kaso 20. Saboda haka ita ƙungiyar ba ita take kai hare-haren ba, ita kawai dandali ne na haɗa hackers da kuma ta ba su kaman kayanta su je su sayar, wato waɗannan ransomwares ɗin. To wannan shine sirrin nasarar ƙungiyar Lockbit. A tsawon lokaci sun ci gaba da inganta software ɗinsu har izuwa shekarar 2022. A nan ne suka kawo Lockbit 3.0, wadda hakan ya ƙara mata ƙarfi matuƙa ƙwarai da gaske. Malware zai iya lalata kansa, sannan zai iya bazuwa sauran disks, haka zalika zai iya canza wallpaper ɗin wanda aka kai wa harin. Kuma ba wai iya kulle kwamfuta yake yi ba, duk bayanan cikin kwamfuta ɗin yana seta su, ya kwafe su, ya posting ɗinsu a dark web domin a ƙara matsawa kamfani matsin lamba dole sai sun biya wannan kuɗi. Abinda da yake ɗaukan sati 3 zuwa wata ɗaya kafin a gama ciniki da kamfani, yanzu a cikin 'yan kwanaki kaɗai ake gamawa. Saboda haka a wannan lokaci ƙungiyar ta zama mafi ƙarfi a duniya, kafin daga bisani matsaloli su fara bayyana. A cikin Lockbit 3.0 akwai wani virus, wato bug. Wanda ya gina wannan software din yana daga cikin waɗanda suka taɓa aiki a cikin ƙungiyoyin hare-hare na yanar gizo a da, kamar DarkSide da kuma Black Matter.
Saboda haka ya kawo tsohon code tare da wani rauni da aka riga aka gano. A cikinsu akwai wanda ya gano wannan matsalar, saboda haka ƙungiya ta biya shi $50,000 a matsayin ladar gano wannan bug. Kuma shugabannin ƙungiyar sun so wannan developer ɗin ya biya wannan kuɗi, amma ya ƙi. Saboda haka shi kuma wancan sai ya bar ƙungiyar. Ba nan kawai ya tsaya ba, sanda ya fidda gabaki ɗaya source code na wannan software ɗin, wato ransomware ɗin, a fili. Yanzu kowa zai yi amfani da shi kyauta. Nan take kuma wata runduna ta copycat gang suka fara fitowa da hare-hare. Nan take hare-hare suka yi yawa, amma duk da haka ƙungiyar Lockbit tana da affiliate masu yawa. Sai dai kuma har yanzu wata sabuwar matsala ta ƙara fuskantowa, saboda yawan bayanan da suke sacewa da kuma nauyinsu, suna fuskantar ɗan jinkiri, abin da ake kira da latency. Wannan shi ake kira da matsalar ajiya, wato storage problem. Saboda haka tsarin ya fara lalacewa domin ɗan jinkiri ya fara shiga tsarin su sakamakon nauyin da storage ɗinsu ya yi. Kada ku manta suna da programs inda suke running automatically. To saboda haka idan dai za a tsaya a yi gyara, komai zai tsaya. Haka zalika ɗaya daga cikin jigajigan na'uransu ya daina aiki, saboda haka babu wanda ya iya gyara wannan. Haka zalika a gefe guda kuma source code ɗinsu yana ta yawo. Affiliate nasu sun fara jin shiru, har ma wasu sun fara komawa waɗansu ƙungiyoyin. Amma fa duk da haka ƙungiyar Lockbit bata mutu ba. A cikin wannan hali ne wata ƙungiya ta sake kai wani harin da ba a tsammata ba. Ta kai wani babban harin da ta zarce Lockbit ma, sanda ta kusan ninka adadin mutanen da Lockbit take hara a lokaci guda. Ƙungiyar ta yi ɗaya daga cikin manya-manyan hare-hare na zamani, sannan kuma ta samu miliyoyin kuɗi, wanda hakan ya sa Lockbit ta dawo aiki cikin rikici. Saboda yanzu bayan rikici na cikin gida an sake samun wato abokan hamayya masu aiki irin nasu. Ga asirinsu nan da ya fita, ga kuma matsalar na'uransu nan da ya daina aiki. Su waɗannan matsaloli gabaki ɗaya idan aka haɗa su sun kusan rusa ƙungiyar gabaki ɗaya. Tambaya a nan shine, shin wannan ya kawo ƙarshen ƙungiyar Lockbit? Ko kuma za ta iya gyara matsalolinta gaba ɗaya ta dawo ta zama ita ce number one? Saboda haka wannan amsar shi muke sa ran za mu gani nan gaba kaɗan. Lokaci shi zai amsa wannan tambaya. Wannan shine ƙarshen bidiyon da muka yi masa taken tasowa da kuma faɗuwa na ƙungiyar Lockbit.